Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Aliyu Gadanga, wallafar Jamila Umar Janafti. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce ranar da abin ya faru duk nuku-nukun Suwaiba sai da Indo ta gane, saboda budurci ai ba abin wasa bane. Ita da kanta ta gasa 'yarta, amma kuma abin da ya faru bai yi mata daɗi ba sam-sam. Bata san me za ta ce wa malam ba, dan yana mata faɗin baransa suna keɓewa. Ya ce ya fi son koma menene idan aka kammala ginin su kuma suka je can Nijar suka ga dangin Abdul Nasir ɗin, idan suka dawo sai su bashi matarsa, duk ma abin da zai faru sai ya faru a lokacin, babu damuwa. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Indo ɓoyewa malam ta yi, bata bari ya ji komai ba, balle ya fahimci wani abu. Sai dai ta yi wa Suwaibar jan ido tare da tsoratar da ita akan idan ta sake bashi kanta za ta yi ciki, kuma idan malam ya gani sai ya bata mata rai. Jin haka ya sa Suwaiba ta tsorata, ko da mijin nata ya ƙara neman ta sai ta yi gaddama. Amma kun san sha'anin rayuwa da kuma ƙarfin soyayyar miji da mata, da kanta ta kai kanta komai ya ƙara afkuwa. Amma wannan karan bata bari Indo ta fahimta ba. Watan su 2 da aure malam ya kammala shirin tafiya Nijar wajen dangin Abdulnasir ɗin. A ranar kwatsam daga malam ya aiki Abdulnasir kasuwa da kuɗaɗe kimanin 100,000 ya kai ma wani abokin kasuwancinsa domin zai tafi saro awaki ne. Kuma shi ga wannan tafiyar sai kawai suka yi magana akan ya bashi saƙon shi zai je ya siyo masa. Dama Abdulnasir nake zuwa. Jin haka ya sa ya bawa Abdulnasir kuɗin ya tafi kai wa mutumin. Amma abin mamaki, tun safe ya tafi har dare babu labarinsa. Hankalin malam ya tashi sosai, ya kira abokin nasa ya tambaye shi ko Abdul Nasir ya zo. Abin da ya bawa kowa mamaki shine cewar da yayi tun safe da yace zai aiko shi yake jiransa, amma shiru. Hankula fa suka tashi har aka kwana babu labarin Abdul Nasir. Tun ba ta rasa sukuninta sai kuka take yi. Abu tun ana ganin sa wasa sai gashi an shafe sati babu labarin Abdul Nasir. Duk inda malam zai saka bincika masa an bincika, amma babu amo babu labari. Faɗin irin tashin hankalin da wannan ahali suka shiga ɓata lokaci ne, domin Suwaiba ba ta ci ba ta sha sai kuka. Balako da ya ji kallon malam yayi ya ce, "Ka gani ko baba, wallahi abin da na gudar maka kenan tun farko." Malam ya gyaɗa kai yana faɗin, "Har yanzu jikina ya ƙi yarda Abdul Nasir zai iya aikata min haka. Wallahi zuciyata ta fi karkata akan wani al'amarin ne daban ya faru da shi, amma babu komai, ko ma menene mu ci gaba da gaya wa Allah." Kimanin wata ɗaya kenan babu labarinsa, tun ana cigiyarsa har aka gaji aka zuba wa sarautar Allah idanu. An samu sauƙin damuwar ta Suwaiba, sai dai kuma yanzu ciwo ne ya taso ta a gaba. Kullum da zazzaɓi take kwana, gashi komai ta ci sai ta amayar da shi, ta rame ta ƙanjame. Ganin abin ya ci ya cinyewa ne ya sa Bala ya ɗauke ta zuwa asibiti. Binciken farko aka gano ɗan ƙaramin ciki ne na tsawon wata 2 da kwanaki. Iya razana, Bala ya razana. Haka ma malam sanda labarin ya je masa. Indo bata yi mamaki ba, sai dai fargabar abin da za ta faɗa wa malam kawai take yi. Haka malam ya tasa Suwaiba a gaba yana tambayar ta wane ne ya yi mata ciki. Dan shi kwata-kwata malam bai kawo Abdulnasir ba ne. Suwaiba na kuka ta ce Abdulnasir ne. Da mamaki malam ke kallonta sannan ya ce mata wane ne shaidarta? Ɗaga ido ta yi ta sauke sa kan Indo. Malam da ya ga haka sai ya mai da kallonsa kanta yana tambayar ta me ta sani game da hakan. Cikin kaskantar da kai Indo ta yi masa bayanin abin da ya faru. Ta ƙara da cewa ya yi haƙuri ɓoye masan da ta yi. Malam ya yi shiru yana jinjina al'amarin domin ba su da wani tsimi ballantana dabara sai na bar ma Allah. Ya kwantarwa da Suwaiba hankali inda ya ce ta yi ƙoƙarin kula da kanta da abin da ke cikinta. Hankula sun fara kwanciya har cikin Suwaiba ya kai wata 5 ta fara zuwa awo. A kuma lokacin Bala ya kammala digiri ɗinsa har ya ɗora masters ɗinsa. Sai kuma wani ƙarin jarrabawar da ta ɓallo musu. Domin mutanen anguwa suka yi ta ca da maganganu na cewa Suwaiba ɗiyar malam ta yi cikin shege. Lokacin da malam ya ji batun sai da ya kwanta ciwo saboda tsananin damuwa. Domin ba shi da ikon kare kansa da ‘yarsa tunda kuskuren nasa ne. Shaidun da ya ɗaura auren a gabansa almajiransa guda biyu tuni suka koma garinsu. Abokinsa kuwa auren ba daɗewa ya yi ba, Allah ya yi masa rasuwa. Ba ya da bakin da zai yi magana.
Ƙarshe dai sai da fita ta gagari Indo, domin duk inda ta je zunɗanta ake yi, ana yada mata habaicin ‘yarta ta yi cikin shege. Shi ko malam daina ma karatun yayi, domin ko almajiran da yake wa karatu sun gudu tunda maganar ta fito. Bala kuwa shi ma labari har cikin makaranta ana ta faman yaɗawa ƙanwarsa ta yi cikin shege. Damuwa tare da tsananin ciwo ya rabke malam a kwance. Dama shi ne ƙwarin gwiwarsu, to shi ma ya kasa. A lokacin ne kuma Bala ya samu aiki a gidan rediyon Najeriya Kaduna a sashin labarai. Lokacin kuma cikin Suwaiba ya kai wata na 7. Kwanan malam 7 yana jinya, jikinsa ya rikice, suka ɗauke shi suka yi asibiti. Sai dai kash, kwana ɗaya yayi Malam Shehu Akarami ya amsa kiran mahaliccinsa. Amma ko da ya rasu ya faɗa wa iyalansa kada su ƙullaci Abdul Nasir, domin har yanzu zuciyarsa tana faɗa masa ba da gangan bane ya aikata musu haka. Akwai dai wani ɓoyayyen al'amari. Mutuwar malam ta girgiza mutane da dama, ciki kuwa har da Indo, Bala da kuma Suwaiba, wanda suka yi kuka sosai kamar za su mutu saboda rashin bango a gare su. Ranar da malam ya yi bankwana, sai kuma ga sabuwar magana ta fito, wai Suwaiba ce ta kashe mahaifinta da baƙin ciki, abu 10 da 20, ga ta da ciki, ga mutuwar mahaifinta, ga ɓacewar miji, ga kuma zinɗan mutane, wai shin da wanne za ta ji ne? Indo ko dama tuni ta yi rauni, dare ɗaya hawan jini ya kama ta ta mutu. Tsakaninta da malam kwana 70 ne kacal. Tafa mai sauraro, ta faru ta ƙare. Maraici ya lullaɓe Suwaiba da Bala. Lokacin yana gab da kammala masters ɗinsa, shi yasa ya zama uba ga Suwaiba. Shi ke lallashinta ba tare da shawara da kowa ba, ya sai da duka kadarorinsu, ya biya wa mahaifinsu bashin da ake bin sa. Ganin zaman Zariyan ya keyewa a gare su, hakan ya sa ya sai da komai, ya tattara komai nasu, gidan da suke ciki kaɗai ya bari. Da kansa ya hau mota ya tafi garin Gombe, inda ba su da kowa, ya siya wa Suwaiba wani ɗan matsakaicin gida da taimakon dillalai. Ko da ya dawo ya faɗa wa Suwaiba hukuncin da ya yanke, bata damu ba, sai ma daɗi da ta ji, domin garin Zaria ya fitar mata daga kai kwata-kwata. Ko fita ta yi, yara sun dinga banta kenan, wasu har da jifa. Bala da kansa ya ɗauki ƙanwarsa ya kai ta garin na Gombe da kansa, ya damƙa ta a hannun maƙocinta, wanda garin gidansu yake a haɗe, wato Malam Lawal Bature, wanda ya kasance yana da matar aure ɗaya, wato Fatima, amma ba su taɓa haihuwa ba. A sa'a dai Lawal ɗin zai yi sa'an Bala, haka ma ita matar tasa ba ta fi sa'ar Suwaiba ba. Ganin yadda suka amshi amanar da ya ba su hannu bibbiyu ne ya sa ya zaunar da su ya karanta musu komai na tarihin rayuwarsu. Daga ƙarshe ya bar amanar kula da Suwaiba da abin da za ta haifa a wajensu, tunda shi zai koma ne saboda yanayin aikinsa da kuma karatunsa. Na suka yi masa alƙawarin kula da Suwaiba tare da riƙe ta tamkar 'yarsu. Hakika ya ji daɗi sosai. A nan ya kwana, washe gare ya sallama da su ya koma Kaduna. Bayan ya jibge mata kayan abinci da kuɗi har da sayayyar haihuwa. Nan suka rabu tana ta kuka, shi ma yana kuka. Yana komawa ya mai da kai ga haɗa kwalin masters ɗin shi. Yana kuma ci gaba da aikinsa a gidan rediyo Najeriya Kaduna. Gefe ɗaya kuma yana harka da 'yan siyasa tunda yana hira da su, kuma yana musu tallace-tallacen siyasa. Nan da nan sunan Bala Shehu Akarami ya yi fice, kowa ya san shi. Duk bayan sati 2 yana zuwa Gombe ganin Suwaiba. Ana wannan hali ne ya siya mata waya saboda wata matsala idan ta taso ba sai an sha wahala ba. Ya faɗa wa su Malam Lawal cewa da ta fara naƙuda su yi ƙoƙarin kai ta asibiti. Haka kuwa aka yi. Wata 2 da komawarsu Gombe, wata ranar Juma'a da yamma ta fara naƙuda. Allah ya sa Fatima na kusa da ita. Ta bazama waje ta kira malam. Da yake ɗan sana'ar sai da kayan gwari ne a nan ƙofar gidan, da hanzari ya nemo mota suka kai ta asibiti. Suwaiba ta sha wahala sosai. Dan sai da ta kwana ta wuni sannan ta haifo santalelan ɗanta mai kama da ubansa sak ƙato da shi, wanda yana fitowa duniya Bala yana ƙarasowa asibitin. Lokacin da aka miƙo masa yaron, ƙura masa ido yayi, yana ganin tsabar kama da yayi da mahaifinsa Abdul Nasir. Yaron ko sai faman harba ƙafa yake alamar ƙarfi. Nan da nan Bala ya rungume shi yana faɗin, "Sannu da zuwa duniyar mu, Aliyu Gadanga." Kwanan Suwaiba 2 a asibitin sannan aka sallame ta ta dawo gida. Bala ya yi namijin ƙoƙari sosai akan Suwaiba, domin duk abin da uba ke maɗa da abin da miji zai wa matarsa sai da yi mata shi. Malam Lawal da matarsa Fatima su ma sun yi namijin ƙoƙari kan Suwaiba. Fatima nan take wuni sai dare take komawa gida. Ita za ta sanya wa Suwaiba ruwan wanka ta juye mata, sannan ta zo ta yi wa Aliyu wanka, wanda sunan da Bala ya sanya masa kenan. Suwaiba bata nemi komai ta rasa ba ta ɓangaren rayuwa. Ɓangaren ‘yar uwa kuwa Fatima ta kore mata dukkan ƙishirwarta. Kwanan Bala 3 a garin Gombe ya koma Kaduna bakin aikinsa. Ranar suna tana zagayowa aka yanka ma Aliyu raguna guda biyu.
Makota da 'yan uwan Fatima da na Malam Lawal suka zo taya su murna, da yake su ma ɗin 'yan asalin Gombe ne. An yi abin cikin mutunci da jin daɗi. Suwaiba ta ci gaba da kula da kanta tare da ɗanta. Duk da mutanen anguwa suna ta zunɗe da cewa ta zo anguwa da ciki ta haife shi ba tare da nuna alamun tana da aure ba. Domin a da sun zata Bala ne mijinta. Amma sai daga baya suka fahimci cewa yayanta ne ba wai mijinta ba. Duk da haka Suwaiba ta toshe kunnenta, ba ta ji kuma ba ta gani. Ta ɗauki nasihar ɗan uwanta da ya ce mata ta mai da hankalinta wajen kula da kanta da kuma abin da ta haifa. Aliyu na da shekaru 3 a duniya, babu inda baya zuwa. Ya yi wayo har ya fara tafiya. A lokacin ne kuma Bala ya yi aure da matarsa Umaima, wacce ta kasance 'yar Kaduna. Mahaifinta shi ma tsohon ɗan siyasa ne, tunda shi ne tsohon mataimakin gwamna a wata tsohuwar gwamnati da ta sauka. Akwai girmamawa tsakaninsa da Bala. Tun mahaifinsa na raye ya san malam, tunda ya ce sun yi karatu a wajensa. To, shigowar Bala harkar siyasa ne yasa suka san juna, kuma shi da kansa ya yi wa Bala ta yin auren ɗiyar tasa Umaima. An yi biki lafiya kuma amarya ta tare a gidansa. Gidan yana da girma sosai wanda Bala ya ɗau tsawon lokaci yana ginawa. Bayan aurensu da wata 2 ne ya ɗauke ta ya kai ta Gombe don ta gana da ƙanwarsa Suwaiba. Hakika Umaima ta tausaya wa Suwaiba sosai ganin inda ta koma da rayuwa. Daga ita sai ɗanta Aliyu, wanda yana girma wayansa da ƙwazonsa da ƙarfinsa tare da kamanninsa da mahaifinsa suna ƙara bayyana. A wannan zuwan ne Bala ya sanya Aliyu a wata makaranta da ake kira Matric International School. Makaranta ce mai tsada domin sai 'ya'yan wane da wane ko kuma wani kusa a gwamnati ko 'yan siyasa. Cikin nasara da hazaka Aliyu ya fara karatunsa. Ko da aka yi masa interview, malaman makaranta sun yi mamakin kaifin basirar yaron. Duk da an ce bai taɓa halartar makaranta ba. Amma da yake Suwaiba ba ta wasa, zama take da shi ta koya masa iya abin da ta sani na boko da na Arabiya. Nursery 2 aka sanya shi saboda yadda suka ga yaron da kaifin ƙwaƙwalwa. Kafin Aliyu ya rufe shekara, sunansa ya yi tambari a makarantar nan saboda yadda Allah ya yi ma yaron baiwar karatu. Shigarsa sashen primary ya sa sunansa ya ƙara fitowa, domin ko da yake da ƙanƙantar shekaru ana zuwa da shi gasar makaranta. Watan Umaima 9 cif cif ta haifo santalelen ɗanta mai kama da ubansa sak. Ranar suna yaro ya ci suna Haisam, wanda tsakaninsa da Aliyu shekaru 4 ne. Bayan shi ta zo ta haifi 'yan biyu, wato Mardiya da kuma Madina. Daga nan ne bata ƙara haihuwa ba. Haihuwar Haisam dai Suwaiba bata samu zuwa Kaduna ba saboda makarantar Aliyu. Sai haihuwar 'yan biyu ne ta je Kaduna saboda a lokacin sa Aliyu sun samu hutun makaranta. Sati ɗaya suka yi a Kaduna sannan suka dawo Gombe. Suwaiba ta san yadda take da Aliyu tun yana yaro. Yana da ƙiriniya da kuma son wasa, amma ba ta bari yana fita. Sai dai idan zai fita waje ne ya zauna wajen Malam Lawal ko kuma Fatima ta tafi da shi gida, amma kuma baya zama. Da fari ta sanya shi a Islamiyya a nan unguwar, amma sai yaran makaranta suka fara kyamatarsa da ƙoƙarin kiransa da wanda bai da uba. Kullum da kuka yake dawowa yana faɗa wa Suwaiba. Ita kam abin na damunta matuƙa, tana tsoron kada su sanya ma yaron nan wani banzan tunani. Sai kawai ta cire shi daga makarantar ta koma malamarsa, tunda daidai gwargwado tana da ilimin addini har da na boko. Sai ta koma tana koyar da shi a gida. Tun yana yaronsa Suwaiba ta fahimci ɗanta yana da bala'in zuciya. Gashi tun yana ƙaramin sa yake da bala'in ƙarfi kamar doki, shi yasa take bin sa a hankali. Abu ɗaya ne yake ci mata tuwo a ƙwarya, irin sunan da 'yan unguwa suka sanya wa ɗan nata, wato ɗan mace. Tun abin baya damunta har ya fara damunta. Shi ko Aliyu tun yana dukan yara idan suka kira shi da sunan har ya haƙura ya fara amsawa saboda ya yarda shi ɗin ɗan mace ne. Amma kuma macen ta bambanta da sauran mata saboda jajircewarta akan rayuwar ɗanta. Aliyu na da shekaru 9 a duniya Fatima ta samu ciki, wanda ya kasance yana bata wahala sosai. Farin ciki wajen Malam Lawal da Fatima ba a magana. Ita kanta Suwaiba tana murna da hakan, don ita da Fatima tamkar yaya da ƙanwa ce. Saboda laulayin da take fama da shi mai zafi ne, hakan ya sa mahaifiyar Fatima, wato Baba Ade, ta dawo nan gidan ta zauna da ita, tana bata kulawa. Duk da ita ma Suwaiba da ta gama aikinta za ta rufe gidan nata ta shiga gidan Malam Lawal ta dinga taimakawa Baba Ade da wani abin da ba a rasa ba. Cikinta dai ya yi girma sosai kuma yana bata wahala. Wata 9 na yi ta haifo ‘yarta mace Santaleliya bayan bakar azabar da ta ci a asibiti, wanda Bala shine ya yi wannan ɗawainiyar saboda alkhairin Malam Lawal da matarsa Fatima a gare shi da kuma ƙanwarsa. Hatta hidimar suna da kayan bebi da na mai jego duk Bala ya yi musu. Ranar suna ya yanka mata ƙaton ragonta, Yarinya ta ci suna Azima. Sai da ta yi 40 sannan Baba Ade ta koma gida ta bar Fatima na kula da ‘yarta tare da taimakon Suwaiba, wadda ta ɗauki son duniya ta ɗora ma ɗiyar Fatima, saboda Suwaiba na son ɗiya mace a rayuwarta. Amma gashi Allah bai bata ba, sai ya bata namiji. Saboda amintakar da ke tsakanin Fatima da Suwaiba ne ya sa Fatima ta yi ma Suwaiba ta yin auren Malam Lawan. Maganar ta kawo ruɗani sosai, Suwaiba ta ƙi yarda kwata-kwata har ta yi kirarin barin garin Gombe. Bala ya shiga maganar sosai ya ce Fatima ta yi haƙuri, kawai dai su ci gaba da zumuncinsu, tunda Suwaiba ta ƙi. Dole Fatima ta bar maganar, amma har ga Allah tana ƙaunar Suwaiba a ranta. Shekarar Azima 2 a duniya Fatima ta fara ciwon nono. Tun ana ganin abin da wasa har babbar magana ta zama babba. Maganin gargajiya aka fara yi, amma abu ya ci tura. Nono sai faman zagayewa yake yi har ya harba wa ɗayan ma. Suwaiba da kanta ta kira Bala ta faɗa masa akan ya zo ya taimaki Fatima. Ko da ya zo ya ga halin da take ciki sai da ya zubar mata da ƙwalla. Nan da nan aka ɗauke ta zuwa babban asibiti. Ko da suka je asibiti likitoci kin karɓar ta suka yi, suna ta faɗa suna faɗin sai da ciwo ya gama cinye ta sannan za a kawo musu, ba za su karɓa ba. Ran Bala ya ɓaci sosai ya ce a dawo da ita gida, washe gari sai su tafi da ita Kaduna. Allah sarki, Allah ya ga abin da ya gani nan ya takaita musu wahala. Karfe 3 na dare Fatima ta karɓi kalmar shahada ta rasa a gaban mahaifiyarta da mijinta Malam Lawal bayan ta bayyana amanar diyarta a hannun Suwaiba. Wanda a ranar sai wajen ƙarfe 12 ta koma gidanta ita da Aliyu da kuma Azima saboda yadda take ta faman kuka. Malam Lawal da ya fahimci Fatima ta rasu nan ya zo ya buga wa Suwaiba ƙofa, da yake Bala na nan shine ya fito, nan yake shaida masa a rasuwar Fatima. Lokacin da Suwaiba ta ji sai da ta suma saboda jimami da kuma sabo, ta yi kuka sosai kamar ranta zai fita. Babu abin da take tunawa sai irin sabon da suka yi da Fatima da zaman amanar da suka yi. Tunda take da ita bata taba bata mata rai da gangan ba, mace ce mai haƙuri da sanin ya kamata. Balle Malam Lawal da ya yi kukan rasa nagartacciyar mata irin Fatima. Ita kanta Azimar ta fahimci rasuwar mahaifiyar tata. Haka ta wuni tana kuka, Suwaiba na lallashinta. Aliyu ma ya san lokacin da aka yi rasuwar saboda yana da shekaru 12 a lokacin. Domin har ya kammala firamare ɗinsa ya wuce gaba. Baba Adema ta koka domin ita kaɗai ce ‘yarta, gashi Allah ya amshi abinsa. Ana yin 7 Baba Ade ta tafi da Azima wajenta, da yake ba su da nisa, shi yasa kullum sai Azimar ta zo gurin Suwaiba. Wanda ko Azima bata je ba, Suwaiba za ta wanke kafa ta je ta ganta. Haka kurum Allah ya ɗora mata son yarinyar da tausayinta. Shi yasa komai za ta yi wa Aliyu tare da Azima take haɗawa. Fatima ta yi 40 da rasuwa. Bala ya zo ya tafi da Aliyu zuwa Kaduna domin halartar makarantar da ya nema masa, wato Command Secondary School. Makarantar sojoji ce da ke Kaduna. Babu yadda Suwaiba za ta yi tunda Aliyu ya nuna yana son makarantar ta sojoji. Dole tana ji tana gani ya haɗa kayansa ya bi kawun nasa. Wanda a wannan karan yayan nata ya so ta biyo shi su koma Kaduna. Amma Suwaiba ta ƙi, ta ce ta fi sabawa da Gombe, ba za ta iya barin garin ba. Shi kuma baya son takura mata sai kawai ya rabu da ita. Amma duk abin da za ta buƙata sai da ya bar mata kafin su tafi. Da shi da Haisam aka saka sa a makarantar. Da yake an yi wa Haisam ɗin tsallaken aji, shi yasa yanzu suka yi daidai a karatu da Aliyu. Shekarar Fatima 1 da rasuwa, 'yan uwan Malam Lawal suka matsa masa sai ya ƙara aure. Zama hakan ba zai yiwu ba. Dole ta sa ya sake aure da wata 'yar saman layinsu da suke kira Ramatu. Ramatu Mayawara shine sunanta, saboda awar take soyawa a ƙofar gidansu, kuma tana yawan zuwa wajen Malam Lawan domin sayan kayan miya, shi yasa suka saba. Ramatu dai bazawara ce, ta yi aure kuma Allah ya yi wa mijinta rasuwa, amma ba ta taɓa haihuwa ba. Ramatu ba ta da uwa kuma ba ta da uba. A hannun kakarta take, gaba ɗaya rayuwarta ta taso babu kwaɓa ne, ballantana tsawatarwa, komai ta ga dama shi take yi babu ruwanta. Tun kafin aurenta na farko idonta yake a buɗe, irin matan nan ne marasa mutunci da kamun kai, ga ta bata da kunya kwata-kwata. Ko Malam Lawal ɗin ita ta fara nuna masa alamun so, don haka kawai take aika masa da awara, ko ya bata kuɗi bata karɓa. Da ta gan shi za ta hau ne kai kamar munafuka. Ko lokacin da ya zo da izinin neman amincewarta ba ta yi gaddama ba, ta amince. Ko wata ba a yi ba aka ɗaura aure ta tare a gidan mijinta a ɗakin da ke gefen na Fatima. Da yake gidan ƙasa ne, ɗan ƙarami ne mai ɗakuna biyu da kicin sai kuma ɗan filin tsakar gida. Sai rijiya da ke gefe, gidan dai babu siminti sai tarin ƙasa.
Amma da yake lokacin Fatima na ƙoƙarin tsaftace shi, shi yasa sai ƙasar ta kwanta kamar an nannaɗe ta. Satinsa 2 suna cin amarci kamar abin arziki. Amma daga ranar da Malam Lawal ya faɗa mata zai ɗauko Azima ya kawo mata, ranar ba su yi bacci ba. Don Ramatu cewa ta yi ba za ta riƙe ɗiyar da ba tata ba. Shi kuma ya ce wallahi bata isa ba, tun daga ta ba zai bar wa Baba Ade wahala ba. Dole tana ji tana gani ya tattaro Azima ya dawo da ita gidan da zama. Suwaiba bata so haka ba, domin tuni ta ji labarin Ramatu ba ta da mutunci sam, kuma ta sani Azima ba za ta ji daɗin zama da ita ba kwata-kwata. To fa mai sauraro, ka dai ji yadda al'amarin yake kasancewa. Sai ka biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.